Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta umarci Hisba da aurawa Idris Mai Wushirya yar guda nan da kwana 60. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kotun majistare mai namba 7 da ke Kano ƙarƙashin mai shari'a Halima Wali ta umarci hukumar Hisba ta jagoranci ɗauran aure tsakanin Idris Mai Wushirya da Basira yar guda nan da kwana 60. Kotun ta kuma umarci shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano da ya kasance mai sa ido wajen tabbatar da an aiwatar da auren kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Mai shari'a Halima ta ce idan aka kasa gudanar da ɗaurin auren cikin wa'adin da kotu ta bayar, za a dawo da su gaban kotu domin fuskantar hukunci bisa laifin da suka aikata. A wani hannu kuma ku ji babban kotun jihar Kano mai namba 18 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Fatima Adamu ta yanke wa matasa biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same su da laifin fashi da makami da kashe ma'aikacin jami'ar Northwest Buhari Imam. Arewa Update ta rawaito cewa lauyan gwamnati Barista Lamido Soron Ɗinki ne ya gurfanar da matasan Amir Zakariya Shamaki da Aliyu Usaini Sheka a gaban kotu bisa zargin cewa sun yi fashi da makami tare da kashe Buhari a ranar 11 ga watan Yuni 2025. Bayan gabatar da shaidu guda uku daga ɓangaren gwamnati da kuma kare kai daga ɓangaren waɗanda ake tuhuma, mai shari'a Fatima Adamu ta ce kotun ta gamsu da hujjoji da aka gabatar, sannan ta yanke musu hukuncin shekaru 5 a gidan yari saboda haɗa kai wajen aikata laifi, shekaru 10 saboda fashi da makamai da kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda kashe margayin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.